Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyan annabi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Duba da yanayi da muke ciki ga kuma shirin taro da za a yi na zagayen takuta, to mutane masoya daban-daban ana ta tambaya wai yaushe za ka fita zagayen nan ne ko ba za a fita ba? To shine aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. To shugaban tafiyar nan ga muna tare da shi, Sheikh Ahmad Mai Tajul Izzi, me za a iya cewa game da wannan batu?
Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna godiya Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan arziki na riskar wannan lokaci, wannan wata kenan mai albarka, mai tarin ni'ima, wata Allah ya sauke masa a cikinsa. Kamar yadda har kullum aka gadan mana da'ira, insha Allah don abu da zai kawo maslaha da zaman lafiya a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to muna ƙoƙari mu ga mun bi shi, saboda ba ma buƙatar ɗan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya ya cutu ta sababin mu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe shi lafiyar al'ummar sa yake so, kuma zaman lafiyar sa yake so. Da haka wannan umarni da aka samu daga gwamnati cewa kada a fita, to mun karɓi umarni. Abu ne wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Bayan da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda akwai abubuwa a ƙasa wanda musabbabin su ko ma menene zai iya faruwa. Muna ta ganin abubuwa, ana taɓa janibin shugaba, ana abubuwa, ana abubuwa. Dole duk abin da yake ya danganci abu mai daraja ko za a samu liɗifi, Allah ya gimtsa kayansa, ko ma menene zai iya faruwa. To amma abin da ya fi kyau gare mu yan uwa, a ƙoƙari ya ta istighfari. Wallahi wannan halin istighfarin ma sai dai mu yi kawai, amma saboda shi taɓa janibin Annabi baya maganin istighfar, ba ta maganin sa, ba ta maganin sa, ba ta maganin sa. Wannan haka yake. Shine akan hukuncin da ya zo, wanda ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ake masa? Kashe shi ake, koda ya tuba.
Sosai sosai.
Shine dalili na cewa istighfari ba ta maganin abu. Sai dai kai ka je can kai da Allah kuma a san me zai faru. Na haka abubuwan da suke ta faruwan laifinmu ne. Ai ta istighfari gaskiya, ai ta istighfari, ai ta istighfari, ai ta neman afuwar Allah.
Astaghfirullah, Insha Allah.
Amma abubuwan muka kalle su, gaskiya akwai matsaloli, sai dai kawai Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana.
Amin. Amin, amin, amin.
Allah ya ba mu tsarkin zuciya, ya ba mu ƙarfin imani.
Amin. Amin. Amin.
Allah kuma ya sa mu tsallake wannan jarabobin lafiya.
Amin, amin. Sai
Dan gaskiya jama'a a kula sosai, ana cikin matsaloli wanda ake barar da imani sosai da sosai. A kula sosai, a kula wallahi.
Na'am sayyidi.
A kula sosai, Allah ya kara mana kusanci da Annabi.
Amin, amin,
Kuma kowa ya zauna a gida, a yi wanka yanda ake yi, a yi wanka, a yi fito da abinci, a raba masoya Annabi. A duk wani abu na farin ciki a fito a nuna shi a gidanka. In kana da iyali ka yi kai da iyalinka. In kana da abu ko a yi haɗuwa a mazauninku ku haɗu. Mu dai yanda muka saba kullum yaban Annabi shine nishaɗin mu, shine farin cikin mu.
Sosai.
Da haka za a gabatar da majalisi ne a nan zawiya insha Allah da daddare.
Kamar ƙarfe nawa?
8 dot insha Allah.
To masha Allah.
In Allah ya yarda.
Masha Allah. To Allah ya nuna mana.
8 jaye Annabi.
Allah ya nuna mana sayyidi.
Allah ya ba mu ikon halatta. Allah ya samu lafiya mu tashi lafiya.
Amin, amin. Amin sayyidi.
Allah bar mu da Annabi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.